A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma kowace rana. Ga kuma wanda suke buƙatar ƙarin bayani, za su latsa Tilawa TV a YouTube, sai su ga bayanan da muke yi, sai su kalla, sai su ƙaru, su ƙarar da wasu. Ba kira ake a waya a ce mu faɗi kaza, mu faɗi kaza ba. Za ka shiga wannan manhaji ko wannan tasha ta Tilawa TV. Idan baka iya ba, in dai har kana da YouTube ɗin, sai ka ce da Allah shiga, akwai ɗan round yana can a sama ta nan saman nan, sai ka sa Tilawa TV, zai fito maka da duk bidiyoyin da muka yi bayani, kama ga da cututtuka da muka yi bayani da kuma shawarwari, duk za a same su a ciki. Allah shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Matsala babba wadda mata suke yawan fama da ita, kuma suke yawan kira a kanta, suke kuma yawan tambayoyi: "Malam, ni ban taɓa kawowa ba. Malam, ni ina jima'i da mijina shekaran mu kaza, ban taɓa kawowa ba." Ka ce mata, "To, Allah sarki, 'ya'yanku na?" "Muna da 'ya'ya huɗu malam, muna da 'ya'ya shida malam. Malam, 'ya'yanmu uku, amma ban taɓa kawowa ba." Allah sarki, baiwa Allah. Ba a halittar ɗan adam a cikin mahaifa sai da ruwa da mai, ruwa guda biyu. Alma, ruwaye guda biyu su ake haɗawa a samar da ɗan adam: ruwan namiji da ruwan mace, maniyin ɗa namiji da maniyin ɗa mace, su ake gaurayawa sai Allah ya samar da halitta. A zamanance ma ya nuna muku haka. Idan namiji bai haihuwa, ƙasashen da suka ɗan ci gaba a cewarsu, kuma ita uwar tana so sai ta haihu, ko idan suka haɗu ba sa iya haihuwa, a zamanance sai a ebo sperm ɗin wannan mani wannan, sai a ebo sperm ɗin, sai a je a samu wani kwafso, wani ci gaba ne nasu da suke cewa, sai a zuba waɗannan mani ɗin guda biyu, sai a ta training ɗin abin har a ƙyanƙyashe a samar da ɗa. Ko kuma idan aka gwada sperm ɗin shi, shi bai haihuwa, sai a ɗebo sperm ɗinta, sai a ɗebo sperm ɗin wani, kasan su can haka suke kamar abin ga, sai a haɗa, sai a samar da ɗa, ta dai samu ɗa. To, wannan ƙa'ida haka take. Yar uwa, mun sha bayani akan abin da ya shafi kawowa. Kawowa ta ƴa mace tana da bambanci da kawowa ta ɗa namiji a yayin biyan buƙata. Sannan ruwayen guda biyu kowanne da nashi. A risala, inda matsalar mu ba ma karatu, kuma in mun yi karatun ba ma tsayawa mu fahimci karatun. Wallahi karatun addini ya yi, wallahi zai gyara maka duniyarka da lahirarka. Yanzu da yawa wasu cututtuka da ake auno su, ake faɗansu, wallahi ba maganan magani nake dubawa ba. Wallahi Izziya da risala, a ciki zaka je ka samu hukunce hukuncen wasu al'amuran da suke faruwa ga mutane. Risala ga ta nan ta Ƙairawani, wanda yara ne ƙanana suke haddace ta. Mu tun muna makarantar allo muka gama da risala, tun muna 'yan ƙanana. So hukunce-hukunce ne na addini, an ƙi yadda, an ɗauki addinin da karatun addini shine baya, an ɗauko wani bango na duniya aka sa a gaba. Duk mutumin da ya karatun addini ana ganin bai waye ba kuma bai ilimi ba, amma wanda ya wancan ɓangaren na sana'a ana ganin shine wayayye, saboda shine ake ba da takarda a ɗauke ka aiki a biya ka albashi. Ku yi haƙuri in abin ya muku zafi, gaskiya ce. Ruwa na ɗan namiji na mani yana da kauri, bacin kaurin kuma fari ne, za a gan shi kamar koko. Sannan kuma wajen fita yakan tunkuɗo.
Tunkuɗa yake wajen fita, yana tunkuɗar juna. Shi kuma maniyyi na 'ya mace ruwa ne tsinkakke, sannan shi ba fari ba, shi ba ruwan madara ba. A tsinke yake haka kamar ba yauƙi gare shi ba. To kun ji bambancin. To kuma sannan shi namiji idan yana biyan buƙata da iyalinsa, akwai jijiyoyin da suke kumbura ta yadda wannan sperm ɗin zai riƙa yunƙuri yana fitowa kamar yadda muka faɗa cewa tunkuɗa yake. To idan suka wannan kumburan, lokacin da zai fita shi sai ya shiga wani hali. Ita ma kanta iyalin da ake saduwa da ita sai ta shiga halin da ta ɗan ɗanɗana halin da yake ciki na zumuɗi da yunƙurin wannan fitar da wannan maniyyi ɗin. Har za ta ji cewa ga yanan zai kawo, ga yanan zai kawo. Ku yi haƙuri, maganar tana da ɗan abin ga ya kamata a ɗan rarrafe ta, amma muna yi ne saboda a fahimci abin. Allah ya sani kuma ya san zuciyarmu. So ita na mace a cikin matan halitta ne, halittu ne daban-daban. Akwai wadda idan za ta yi kawo ɗin ita ma za ta yi irin abin da ɗa namiji yake exactly, yanayin ko jijjiga da sauransu. Akwai kuma wanda suke tsaka-tsaki, in za su kawo ɗin za su ji kamar za su kawo, to sun kawo ba su kawo ba sani ba. Akwai kuma wanda ba sa jin sun kawo ma ko ba su kawo ba sani ba. Dalilan da yake kawo haka shine akwai cututtuka da suke dankwafa mace su zauna a mararta ko mahaifanta su danƙare, ta yadda duk yadda za a yi saduwar da ita ga ta dai, kuma duk wanda ba ta kawo wannan za ka ji tana cewa ita ba ta jin sha'awa sosai, sha'awar ta kaɗan ce za ka ji tana faɗa. To waɗannan cututtuka su suke toshe waɗannan ƙofofi ta yadda ko macen ta kawo ba ma za ta san ta kawo ba. Amma baiwar Allah, ba kya kawowa, ya za a samu ɗa? Kina kawowa amma baki san ma kin kawo ba. Sannan su mata wajen fitar su na sperm ɗinsu ƙofofi ne ƙanana, ta yadda zan lissafa muku ku gane shine kamar rijiya tana da idon ruwa a ciki wanda yake ɓuɓɓugo da ruwa har ruwa ya taru. To haka gaban mace yake. Akwai idajen ruwa. To waɗannan idajen ruwan a lokacin da ake saduwa maniyyi ɗin zai riƙa fitowa, ba kuma lallai ta san ya fito ba. Akwai wanda in zai fito za ta san zai fito kuma har ta tabbatar cewa eh ta gamsu ta kuma sami abin da ake so. Akwai kuma wanda ba sa jin wannan. To ina fatar ƙaramin bayanin nan ya wadatar. To saboda haka kar ki ce ba kya kawowa kuma kina haihuwa. Kina da matsala ne na cututtuka, abin da ya shafi sanyi ko wani cuta wanda yake cikin mahaifa ko mara, sai a je a samu magani. To ga wanda suke ganin ba sa kawowa ko rashin sha'awa ko ɗaukewarta, ga wasu abubuwa guda huɗu da za ki je ki jaraba. Wannan shi zai zama miki mabuɗi na gane cewa eh lallai kina da cuta a jikinki ko babu. Idan kika haɗa waɗannan haɗin kika ji baki ji sha'awa ba kuma baki ji kina kawowa ba, to lallai tabbas matsalar da ke gare ki tana da yawa, dole a je a binciki mararki ko mahaifanki. Na farko abu uku, za ku samo cikwi. Cikwi fassararsa shine nonon raƙumi ne ake tatsarsa ko madararsa a busar da ita. Za ku gan shi wani faifai haka. Mu can arewa muna amfani da shi, ana ɓallarsa a ci, ana daka shi a yi amfani da shi. Mu wajen Katsina. To cikwi shi za a samu nonon raƙumi kenan daskararre wanda ake dafa shi ake ƙyamushe shi. In kin samu ki amfani da shi. In baki samu shi ba sai ki amfani da nonon raƙumin, madarar raƙumin. Za ki samu kaman kofi ɗaya in madarar ne. In cikwi ɗin ne kuma za a ɓalla a daddaka shi sai a zuba shi. Sannan za a samu dabino mai laushi. In Allah ya sa mutane suke zuwa umara ne, akwai dabino yana mai laushi wanda ake tsotsarsa, wanda ake cire ƙwallon ɗan ƙarami. Ɗanyen wato dabinon shi ake amfani da shi. Za ki samu kamar guda 10 sai ki cire ƙwallayen, sai ki kwakkwaɓa shi, sai ki haɗa shi cikin wannan cikwi ɗin. Sai ki samu zuma kamar cokali 3 babba sai ki haɗa. So idan na ruwa ne, nonon raƙumi ne, in kika daddaka wancan dabinon za ki zuba a cikin wannan nonon raƙumin.
Za ki ɗibo wancan zuman ki sa, sai ki gauraya. Da la'asar, bayan an yi la'asar kafin magariba, sai ki ɗauka ki sha. Ki sati 3, kai sati 2 ma, kwana 14 kullum sai kin yi haka. Idan cikwi ne, za a daddaka shi, a daddaka shi, a samu ruwa a ɗan sa shi a abin nan ɗin shi, a ɗan jajjaga shi haka, sai a ɗauko dabinon a sa, sai a ɗauko zuma a zuba, sai ki riƙa sha bayan in kin ji idan cikwi ne yayi yana da ɗan ƙarni, to za ki ɗan iya jiƙa me yake kanumfari, sai ki ɗan zuba ruwan kanumfarin kaɗan a ciki, sai ki juya ki riƙa sha. To duk inda kika yi sati 2 ba ki ji a wajen saduwa da iyali kina kawowa ba, ko kuma ruwa yana zuba a jikinki, to tabbas a je a duba maraki, kina da matsala, sai a nemi magani. Muna fatan za a gwada. Idan an gwada kuma an ga yayi, sai a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Masu.